Baka ji ba ne? Kai kiran kake ba.
Sarki, ko me yasa 'yan bindiga a ƙasar Najeriya suka koma satar sarakuna a daidai wannan lokaci? Sannan kuma wanda aka ɗauka a baya bayan dai akwai Sarkin Jaba Ɗanladi Gate Maude da Sarkin Kajuru Alhaji Alhassan Adamu, waɗanda 'yan fashi suka sace su. Satar mutanen dai da ake ganin yanzu ya zama ruwan daren bai tsaya a karɓar kuɗin fansa ba kawai, haka zalika kuma ya zama ruwan dare ne a ƙasar Najeriya, kuma bai tsaya a kan ɗaiɗaikun mutanen ƙasar Najeriya ba, musamman ma ɗalibai 'yan makaranta, hatta sarakunan gargajiya ma yanzu ba a bar su a baya ba wajen yadda ake ƙoƙari na ganin cewa an kame su kuma an nemi kuɗin fansa a kansu. A cikin mako 2 da suka gabata dai sarakuna guda uku ne aka yi garkuwan da su, ko da yake an sako biyu daga cikinsu, amma har yanzu ɗaya sarkin yana hannun 'yan bindigar. Sarakunan da suka shiga hannun a halin yanzu dai sun hada da Sarkin Kajuru Alhaji Alhassan Adamu, wanda aka yi garkuwa da shi tare da iyalansa a gidansa har da jariri, wadda ake ganin yin hakan bai dace ba. Sai dai duk da cewar daga bisani an sako su tare da iyayen nasu, amma masu garkuwan ba su ba da labarin cewa sun nemi kuɗin fansa ba ko kuma, amma ana sa ran ganin cewa kila sun nemi kusan kuɗin fansan har naira miliyan 200 a can ƙasar ta Najeriya. Haka zalika a jihar Kogi da take tsakiyar ƙasar tarayyar Najeriya an yi garkuwa da wani basarake, amma daga bisani an sako shi ba tare da yin waɗansu bayanai ba, ko an ba da kuɗin fansan ko kuma ba a bayar ba. Wannan ne dai abubuwan da za mu sa a gabanmu a daidai wannan lokaci domin ganin yadda ƙasar Najeriya ta faɗa cikin wannan halin na ganin yadda ake garkuwa da sarakunan gargajiya waɗanda ake mutunta su a ƙasar Najeriya da ma sauran faɗin duniya gabaki ɗaya. Insha Allah akai za mu tattauna da ni da ku masu kallon mu da sauraron mu a wannan zaure mai albarka na Afirka Gadonmu. Allah, Muhammad Awal Garba tare baka na aiki muke farin cikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka Gadonmu. Anda yau za mu mai da hankali ne kan ƙasar tarayyar Najeriya, musamman arewacin ƙasar, anda ake ci gaba da sace sarakunan gargajiya waɗanda ake mutunta su kuma ake ganin cewar bai cancanta a dinga yi musu irin wannan ɗauki ɗayan ba. Sai dai wannan al'amari na masu sace mutanen yanzu ya zama ruwan dare a arewacin ƙasar ta Najeriya, wadda yin hakan ya zamto cewa dai ana ɗaɗɗar da juna. Da dai talakawa ake ɗaukewa, to amma yanzu abin ya koma kan sarakunan gargajiya waɗanda su ne suke zaman cewar suna yi mana gadin duk wani abinmu na al'adun gargajiya. To amma yanzu abin ya dawo kansu. Anya za a ci gaba da haka ne, ko kuma gwamnati za ta yi ƙoƙari na ganin cewar ta warware bakin zaren ne, ko kuma a'a? Domin ƙasar Najeriya fa abin fa sai sake ta'azzara yake yi. Talakawa yanzu an fara ɗan barin su saboda ana ganin watakila kamar ba su da kuɗaɗe, amma yanzu ga manyan sarakuna wanda ake masu daraja na ɗaya da sauransu, su ne fa yanzu ake musu ɗauki ɗaiɗai.
Yanzu haka sarakuna guda bakwai a arewacin Najeriya aka yi irin wannan kamu, wato ana cewa kamun kazan kuku ko? To insha Allah a kai za mu tattauna da ku masu kallon mu da sauraron mu da ni, an da za ku ba da shawarwari kai tsaye na ganin irin ƙorafe-ƙorafenku na yadda kuke ganin cewar ya za a magance wannan matsala na garkuwa da al'umma a wannan ƙasa ta Najeriya, har ma da sauran ɗaiɗaikun ƙasashe na nahiyar mu ta Afirka. Ya za a yi a dakatar? Wani hanya ko wani tudu za a bi ko wani gangare wajen ganin cewa an daƙile wannan al'amari a rayuwarmu da muke na yau da kullum? Da talakawa ne, to yanzu idan aka je kan sarakuna, sai kuma wa za a kai wa hari? Sai wataƙila manyan 'yan siyasan da suke da dogarai a gefensu masu bindigogi, su ne ba za a kai wa ba ko? Kuma in abin ya yi yawa, ya yi tsamari, to su ɗin ma fa za a yi artabu tsakaninsu da waɗannan 'yan bindigan. Insha Allah a kai za ku ba da ra'ayoyinku a daidai wannan lokaci da ni Muhammad Awal Garba muka ba ku dama a wannan talabijin mai albarka na ku faɗi ra'ayoyinku a daidai wannan lokaci, kuma za mu sanya insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Kowa zai iya ɗora muryarsa akan WhatsApp wanda kuka gani a gaban akwatin talabijin naku, kuma ku faɗi ra'ayinku daidai gwargwado, amma banda zagin gwamnati, sai dai a yi mata addu'a da kuma neman mafita ga al'umman a ƙasashen da muke ciki, saboda irin wannan al'amura na satan mutane akwai lauje cikin naɗi a cikinsa. Su wane ne a bayan wannan al'amarin? Kuma su waye ba sa ƙaunar zaman lafiya? Zaman lafiya dai ba sayansa ake yi ba da kuɗi, nemansa ake yi ka'in da na'in a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya za mu yi ne mu zauna lafiya a ƙasashenmu, a yi bacci da idanu biyu, ba yanzu dai yadda ake bacci da ido ɗaya a buɗe, ido ɗaya kuma a rufe? Insha Allah a kai za ku turo saƙonninku kuma mu karanto muku ta ɓangarenmu na Facebook Hausa Bakwai ko kuma ta Instagram namu, ko ku ɗora akan WhatsApp insha Allah. Amma kafin nan, ga wannan rahoto na musamman da aka haɗa a daidai wannan lokaci, wadda BBC Hausa ta haɗa mana kan satar al'umma da ake yi a arewacin Najeriya. Bismillah. To, ina ga kaman Abubakar yanzu baka shirya ba ko? Masu kallo sauraron mu, insha Allah za mu ga irin abubuwan da suke faruwa a faɗin wannan duniya tamu, musamman yadda aka mai da hankali ga matasa waɗanda suke ƙoƙarin mai da garkuwa ya zama sana'ansu, garkuwa ya zama abin neman kuɗinsu, garkuwa ya zama abin da za su mallaki dukiya mai tarin yawa, wadda yanzu haka abin ya bar kan al'umma sai dai kan sarakunan gargajiya da kuma sauransu. 'Yan siyasa, manyan masu riƙe da madafun iko, yaya suke ganin wannan al'amari? Idan ya wuce kan talakawa ya je kan sarakuna, to fa kar ku damu kanku, zai iya zuwa kan su manyan 'yan siyasa, wataƙila ma har a kai hari ga gwamnoninmu da kuma 'yan majalisar dokoki na jihohi har ma da na tarayya Abuja, domin tsayawa haka kai tsaye ganin cewar ku kuna da rigar kariya ko kuna da garkuwa wanda za a iya kare ku ga irin wannan hare-haren, akwai matsala. To insha Allah a kai za mu yi bayani ni da ku, wanda muka ba wa talakawa dama domin su kira kai tsaye ko kuma su ɗora muryarsu akan WhatsApp, insha Allah, kan wannan badakala da ke addaban ƙasashenmu gabaki ɗaya, musamman arewacin ƙasar Najeriya, an da ba a san wannan ɓangaren da waɗansu matsaloli ba, sai dai ladabi da biyayya ga kowa da kowa. To amma yanzu abin fa ya wuce intaha, ya shiga wani hali na musamman. Sai rahoton da BBC ta haɗa mana, idan dai ka shirya, Abubakar, sai ka turo mana da wani rahoton domin al'umma su ji irin na sace mutane da ake yi a arewacin Najeriya.
Bayanai sun ce 'yan bindigar fiye da 100 bisa babura sun shiga gidan mai martaba Sarkin Kajuru, Alhaji Alhassan Adamu, wayewar garin jiya Lahadi, kuma ko da zuwansu sai suka riƙa harbi a iska, sannan suka shiga gidan bayan sun fasa ƙofar gidan, inda suka tafi da sarkin tare da jikokinsa uku da 'ya'yansa biyu da wani dogari.
Sai kuma wasu makwabta. Alhaji Musa Alhassan shine babban ɗan sarkin kuma madakin Kajuru. Ta waya ya bayyana min halin da suke ciki.
Gida dai yanzu dai gaskiya babu daɗi, ana zaune cikin tashin hankali gaskiya. Babu wani walwala, ba wani abin nan. Dan ana zaune ne dai kawai haka nan kawai. Mata koke-koke, ba wani ƙarfi, ba wani abin da za a iya yi kuma har yanzu.
Me al'ummar wannan masarauta suke cewa?
Eh, al'ummar masarauta duk kusan muna tare da sunan ai dukkan mun tattaru nan ana ta jajanta ma juna, ana tare ana alhinin abin da ya faru. Kowa ya ji wannan abu da zai kamar yadda shi ne martaba kowa ya sani mutum ne wanda yake ɗaukar kowa nashi ne, duk wanda ya zo ne yake a wurin.
Takamaimai mutum nawa aka tafi da su tare da shi mai martaba ɗin?
To a yadda dai muka lissafa har da wani ƙaramin yaro na goye su 14. Sai dai da yake ba dukkan su ne yaran sarkin ba, akwai dai makwabta haka wanda aka biya aka ɗan da tafi su ma. 'Ya'yan mai martaba biyu ne a ciki sai jikokin shi.
Rahotanni sun bayyana cewa mai martaba Alhaji Alhassan Adamu ya gudanar da taro Juma'ar da ta gabata kan yadda za a shawo kan matsalolin tsaron da suke addabar yankinsa. Alhaji Dahir Abubakar Galadiman Kajuru ya ce suna kyautata zaton mai martaba da sauran waɗanda aka sacen suna cikin ƙoshin lafiya daga maganganun da suka yi da 'yan bindigar ta waya. Bugu da ƙari, Galadiman Kajuru ya ce ba don matasa sun kai zuciya nesa ba da an yi kare jini biri jini da maharan.
An fara tattaunawa masu tunda ai sun tafi da su da wayoyinsu, saboda haka sun karɓe lamban waya na mai martaba, da shi ne suka bugo, da shi ne kuma suka ce a ringa magana da su.
Amma kamar me ake tattaunawa?
Ka san halin su, shi ka taba gani a ce dan ya fada kasa ya tashi ba tare da wani tsakuwa ya makale mishi ba? Tun da abubuwan nan gashi ga yadda yake, sun yi ne da wani niyya, to niyyar su Allah ya mu ya kare. Da ba haka ba, yadda yaran mu suke da zafin kai, da ina jin an fito a gaba da gaba, to wallahi za a kashe mutane da yawa. To Allah cikin yawan sai ya hana su.
Amma kawo yanzu ko su hukumomi sun tuntuɓe ku haka don jin wani ƙarin bayani ko ana wani yunkuri a hukumance na kuɓutar da shi mai martaba?
To mu dai har yau ba mu ga kowa ba tukuna. Mu dai tun da garin Allah ya waye muna fada ba mu ga kowa ya zo ba. Duk wanda zai zo ai zai zo mana jaje ne. To ba mu ga kowa ba gaskiyar magana.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan don jin halin da ake ciki game da wannan al'amari, sai dai haƙata bata cimma ruwa ba. A gefe guda kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara SP Muhammad Shehu ya ce sun baza jami'ansu don kuɓutar da shugaban kwalejin aikin gona da nazarin kimiyyar dabbobi Alhaji Habibu Mai Nasara tare da wasu mutum biyu da su ma 'yan bindigar da suka sace a jiya. Zaharaddin Lawan, BBC.
To madalla, kun ji dai irin yadda aka yi da wannan basarake, sai dai kuma sarakuna guda bakwai ne wadda aka dakatar a ƙasar Najeriya kuma ake zargin su da alaƙa da 'yan fashin na daji. Haka zalika matsalar na hare-haren da 'yan fashi a can arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya na ƙara laƙume rayuwar sarakunan gargajiya a wani yanki a can, wadda aka daɗe ana zargin sarakunan gargajiya da cewar dai suna da hannu tare da masu satan jama'a ko kuma 'yan bindiga na daji. Shin idan haka ne arewacin Najeriya akwai wannan badakala da yake faruwa tsakanin 'yan bindiga da kuma mahara da sarakunan gargajiya, a gaskiya ana yi wa talakawa, ana tauye musu hakkinsu kenan, ko kuma ana shiga hancinsu da kudunduni. Saboda haka ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ta cimma burinta na kare rayuwar matasa ko kuma ce kare rayuwar al'umma a can arewacin ƙasar ta Najeriya, domin akan wannan suka zaɓi wannan gwamnati wadda ake ganin cewar ya cancanta su kare musu rayuwarsu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma mu je mu ga ta ɓangaren masu kalmar sauran mu su waye suke kan layi, kuma ku ba da naku gudunmawar daidai wa daida insha Allah. Wace kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Ni ne Malam Musa daga birnin Dogon Dutse, Jamhuriyar Nijar. Muhammad Awal, ka ce ba a zagin gwamnati. Amma ka sani wannan abubuwa da aka yi arewa akwai sa hannun gwamnati ciki, saboda ni ka duba ka gani talakawa ana ɗaukar talakawa, ana kashe talakawa, ana ƙone dukiyar talakawa, ana kore sashen talakawa, amma gwamnati ta ko in kula. Yanzu ina so in tambaye ka Muhammad Awal, kai a ra'ayinka duka da 'yan Boko Haram ɗin Najeriya Da 'yan kidnapping ɗin Najeriya duk su nawa na? Soja dubu nawa akwai Najeriya? Soja dubu nawa akwai Najeriya? Da an yi niyyar tsaye da wannan abu, ai da ya tsaya. To ba da ya tsaya. To babu gwamnatin Najeriya. Babu gwamnatin Najeriya. Na faɗi, na faɗi, babu gwamnati. Na faɗi ba. Na faɗi, babu gwamnatin Najeriya. Najeriya babu gwamnati, da gangan suka yi. Ai namiji da ya ce a raba Najeriya, ai kaga an bi shi har Kenya an kamo shi. Wannan Bayarabe da ya ce a raba Najeriya, kaga an bi shi har Kwatano an kamo shi. To su waɗannan mutane ai suna cikin Najeriya. Kuma kowa yana ikirarin cewa an san su, an san ko su wana, an san inda suke. To me yasa ba za a daƙile wannan abu ba? Eh? Saboda me? Saboda ɗan arewa bai san ciwon kanshi ba. Ɗan arewa na ya kai a bashi bindiga, a bashi nakiya, a bashi bam, ya zo ya kashe ɗan uwan shi. Ku diba ku gani. Ai namiji da waɗancan Yarbawa da Inyamurai suna da gaskiya suka ce kai su a hishe su da Najeriya. Saboda sun ga 'yan Najeriya, 'yan arewan Najeriya ba su san ciwon kansu ba. Don ɗan arewan Najeriya shi na ya kai a bashi bindiga shi shi kashe uba ne, shi kashe ɗa ne, shi kashe wa ne, shi kashe ƙane ne, shi kashe uwa tai, shi kashe ƙaunar shi, shi kashe ɗiya tai, shi kashe ya tai. Ɗan arewa ɗaya kai haka. A bashi kuɗin da ba za su amfane shi ba saboda wata manufa. Eh, kenan ka gani da an yi niyyar tsaye da wannan abun, da yanzu an daɗe da an haƙari da shi, an manta duka duka kwata kwata an manta da wannan abu. To wannan abun baya ƙarewa, wanga lokaci wannan abu baya ƙarewa. Sai dai addu'a, Ubangiji Allah ya sauƙe, kuma Allah ya isa ma mutane, Allah shi isa ma mutane, Allah shi isa ma mutane. Sai an jima.
To madalla na Nijar, mun gode da wannan fashin baki da kai ga baki ɗaya. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Sunana Awal Usman daga jihar Neja, tarayyar Najeriya, daga garin Minna. So ra'ayina ni akan wannan maudu'in da ake tattaunawa, gaskiya wannan abu sai mu ce la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, saboda abin ya wuce tunani, ya wuce hankali. Saboda bayan da za a ce 'yan bindiga su shiga gari su yi yanda suke so, kai su ɗauki dogon lokaci suna yanda suke so ba tare da jami'an tsaro sun kawo ɗauki ba, sai bayan ɓarayi sun wuce, 'yan ta'adda bayan sun wuce, da aka ga lokacin jami'an tsaro suna mazuri, suna buɗe ido, suna binciken mutum iska lokacin da ba shi da amfani. Shi yasa amma to ba damuwa ga dai Allah dai zai yi mana maganin wannan lamari. Allah ka mana maganin wanda suke hannu a cikin abin, Allah ka tona musu asiri. Saboda gaskiya domin Allah wannan abin ya wuce tunanin mutane, saboda babu yadda za a ce wannan abu babu kunya ce basarake na gargajiya wanda aka sani shi yake al'umma na shi ne shi aka sani shi yake al'umma na shi ne shi ake haɗa baki, 'yan ta'adda sana haɗa baki da shi suna abin. Duk wanda ya ba su suke tare da shi haɗin kai ba ruwan ɗan kai ba ruwan su shi, amma duk da sun je sun kama, to inda aka nemi ba da haɗin kai ne ke bayarwa, su ce to bari su kama shi saboda su yi maganin shi. Dan haka mu dai Allah ya mana maganin wannan halin da muke ciki a Najeriya. Allah ya sauƙi, sai ya taɓa shi lafiya.
Madalla, mun gode takwara. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum, wake kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai, ina fatan kuna lafiya kamar yadda muke lafiya. Ni ne naku Malam Muhammadu daga Sankasi Togo, kan iyakan Ghana da Burkina Faso.
Na'am.
Ina fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah.
Ni dai ra'ayina, abin da na gani, Najeriya ba gwamnati ba iko. Kuma aka yi bincike sosai, za a samu manyan 'yan siyasa ma suna ciki, da su ake amfani. Ba wai wai ba, da su ake amfani insha Allahu. Don tare ake kashe mu raba. Don shi wannan ka a ga laifin masu fashin nan. A bincike manyan ma'aikatan nan, a ga abin da ke tafiya ciki. Salamu alaikum, ni ne naku Malam Muhammadu daga Sankasi Togo. Wallahi a bincike su. Ba ka ba, ba tsaro, ba iko, ba komi.
Ma'aikatan masu da kansu maciya amana ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Muhammad daga can ƙasar Togo, mun gode. Na gaba, wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum, wa ke kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum
Malam Awal, da fatan an yini lafiya.
Alhamdulillah.
Ya yini lafiya. Ya gida, ya aiki?
Sai godiya.
Muna godiya da wannan maudu'i da kuka sa mai tarin albarka.
Madalla.
Da aka fara lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin.
Batun gaskiya magana akan abin da ya shafi kidnapping a arewacin Najeriya. To, kamar yadda wannan ya faɗa cewa Najeriya muna da gwamnati. Kuskure ne da ya ce ba mu da gwamnati, muna da gwamnati, amma gwamnati ne abin da ta ga dama shi take yi. Don babu abin da ya fi ƙarfinta a Najeriya, duk abin da ta so ta kawo na gyara za ta iya ta kawo a lokacin kuma da ta so. Amma kidnapping ba ta so ta ga ƙarshen shi da wuri ba, tun yana addaban 'yan ƙauyuka, yanzu har ya fara damun cikin gari ko ina da ko ina. Da fatan dai mu dai addu'a mu shine Allah ya kawo mana ƙarshen shi.
Amin.
Abu ne wadda kila ba mu sani ba, zaton mu sun daɗe da fara kitsa shi, yanzu ne Allah ya kawo lokacin shi. To wadda Allah ya kaddara ya jarrabe su da asara sanadin wannan kidnapping, Allah ya mayar musu da alkhairi, wadda kuma Allah ya kaddara nan ne sanadin mutuwansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Sannan mu kuma da muke nan, Allah ya tsallakar da mu, Allah kuma ya nuna mana ƙarshen abin da gaugawa. Duk da a wannan tsakanin, maganar gaskiya, gwamnatin ta gwada tana yi da gaske. Kamar yadda na faɗa, ni Nasiru Abdulkadir, ina kiranka daga nan Kaduna Airport ne. To akwai gaba da airport can daji irin su Sabon Birni zuwa gaba da haka na akwai wani hanya da ta tashi daga Kaduna cikin gari zuwa wani ƙauye can Dogon Dawa, ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Hanyar ta yi shekaru ba a iya ma binta, amma a yanzu hanyar har an buɗe ta ana bi, kasancewan a yanzu sun zubo sojoji da yawan da yake suna aiki, kuma ana bayan suna aiki kuma ana ganin aikin abin, ana samun sauƙi sosai ta nan ɓarayin gaskiya. Game da abin yana tafiya ne dai kamar tafiyar ruwa, in ya jirga nan kuma ya je nan. Amma a Kaduna dai ta nan gefen airport zuwa area su Sabon Birni ɗin nan, gaskiya abin a yanzu kam akwai sauƙi sosai comparing to the lokacin da ya wuce. Allah ya mana mai kyau. Muna muku godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka Hausa Bakwai. Ni ne naku.
To, madalla, mun gode ko na Kaduna, Allah ya saka da alkhairi. Wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum, wa ke kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hausa Bakwai, barka da aiki. Muhammad Awal, barka da aiki. Ya aiki? To Allah ya jagora.
Amin.
Wato ni abin da zan tofa albarkacin bakina shine zan yi kira ga dukkan 'yan Najeriya cewa harkar nan wato ta zama la haula wala quwwata, ba yanda za ka yi ka iya gane ma me, domin abin akwai ɗaurewar kai. Ita gwamnati tun da ake abubuwan nan tana bakin ƙoƙarinta, kuma kullum tana magana, ana iya gani a kafafen yaɗa labarai da irin midiya haka duka shi an kama wani, an hira da shi, ya faɗi inda suke da sauransu, an kama bakwai, an kama nawa, an kama nawa, ana ta faman kama mutanen nan. To amma har izuwa yanzu abun ƙara gaba yake, duk da cewa gaskiya lamari a wasu guraren duk da haka ɗin ana samun sauƙi, a wasu guraren kuma in an samu sauƙi a nan za ka ji ya tafi can. To wani abu na ɗaya dai, mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, tun daga kan dagatan nan har mu. Na biyu kuma aikin nan namu ne gaba ɗaya, da mu talakawa da gwamnati da ma duk wanda yake wannan ƙasar. Abin da ya sa gwamnati haka a al'awar shi ne, idan ka ci biye da harkar nan take, abu ne wanda yake mutanen nan a daji suke zaune. Duk dajijjikan nan kuma za ga ko ina akwai, muna da malaman daji a dajin nan, sannan muna kuma da dagatai, muna da arɗa na Fulani. Ni ina ganin in dai har gwamnati za ta haɗa kai da waɗannan, kuma su ma su ji tsoron Allah, Su ɗauka cewa mulkin nan suna yi don jama'a ne, ita gwamnatin da su kansu daga ce da su waɗannan sarakunan yanka da ake duk maganganu a kai, ya ji tsoron Allah gaba ɗaya, su tabbatar da cewa aikin nan su zai da ransu don mu talakawan. To in Allah ya yarda, musifa za ta zo da sauƙi, mu ma za ta zo mana da sauƙi. Yanzu duk abin da ya wuce kan talaka kuma ya tafi kan shugaba ko 'yan sanda ko sarakuna ko kan gwamnoni, to ya tafi mu a damu kaga ya tafi katanga kenan, ana rushe katangar nan, talaka kaga shi kenan. To wannan abu na farko dai, ni shawarar da zan bayar shawarwari guda biyu. Na ɗaya dai, gwamnati ita ma kanta tana buƙatar addu'a. Ana sabotage ɗin gwamnatin nan tamu, to ita ma tana buƙatar addu'a a karan kanta. Allah ya taimaka wanda suke da ruwa da tsaki akan kama mutanen nan da akan harkar nan ta tsaro a Najeriya. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da tsaro a ƙasar nan. Mu dage da addu'a, sannan kuma mu ma da mu kanmu da dagatan da ma duk wani mutane da suke ƙasar nan, to mu ji tsoron Allah. Wataƙila Allah ne yake jarabtar mu don wasu abubuwa, mu koma ga Allah kuma mu yi addu'a. Sunana Ibrahim Sa'idu Burtaniya, ina kiran ka daga nan Saya-Saya, ƙaramar hukumar Kibiya, jihar Kano, Najeriya. Na gode.
Madalla, mun gode mu ma da wannan a ƙarin haske da kai da kuma shawarwari da ka ba wa gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya da matalakawan gabaki ɗaya. Muna fata Allah ya mai da zaman lafiya a ƙasashen mu gabaki ɗaya. Wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wace kan layi?
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam.
Gaskiya abu dai sai a hankali, fargabar ɗan Najeriya ƙaruwa take ko da yaushe.
Allah sarki.
Sai dai mu fatan Allah ya kawo mana sassauci, dan shi kaɗai ne zai ba mu sassauci. Sannan yanzu ai a Najeriya ai an fi ba wa shinkafa tsaro ma fiye da mutum. Saboda yanzu in za ka shigo da shinkafa buhu ɗaya sai a iya kama ka, amma sai ka shigo da buhun makamai babu wanda zai kama ka. Ko a saci mutum a ratsa ta wurin babu wanda zai kama ka. To Allah Ubangiji ya shige mana gaba, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah Ubangiji ya ci gaba da kare mu.
Amin ya
Shine kawai abin da za mu ce.
To madalla, wannan addu'a taka muna fata Allah subhanahu ta'ala ya karɓa. Wake kan layi? Salamu alaikum. Na gaba, wake kan layi?
Salamu alaikum, barkanku da dare. Sunana Muhammad Ya Bature daga Adamawa, karamar hukumar Toro. Gaskiya maganan garkuwa da mutane ba sabon abu bane a Najeriya. An jima ana yin sa, kuma hukumomi da kuma sarakuna, gwamnati ba su da hankali akan abun sosai ba, da yake akan talakawa take karewa. Amma yanzu abun ya koma kan sarakuna da sauransu, shi ne kuma abun ya zama wani an soma mai da hankali a kai haka. Shawara ta a nan shi ne gwamnati ta taimaka ta shawo kan wannan matsala. In ba haka ba, abun nan gaba fa kasuwa, wurin ibada, sauransu mutane ba za su iya zuwa ba. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana ɗauki. Bisalam, sai da safe.
To madalla, mun gode na Adamawan Najeriya. Allah ya saka da alkhairi. Na gaba, wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wake kan layi?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne wannan gidan talabijin mai albarka fatan alkhairi. Sai da Allah ga wata ɗan abun da ɗin ta sanarwa ta ɗan fita ɗan tattaki akan abin da wannan gidan jarida na Sahara Report suka yi ɓatanci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda za a ɗan yi a jihar Kano. Na ce to bari fejin ku na Facebook da sauran fejin ku wanda ake bibiyar ku. Za a fita gobe insha Allah rabba a je gidan sarkin Kano da gidan gwamnan Kano a nuna abin da wa'annan jarida suka yi na ɓatanci ga fiyayyen halitta, a dakatar da su daga aiki. Daga cikin hujjojin da muka kafa shine lokacin da Twitter suka taɓa mutunci da mahibbar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an dakatar da wannan gidan Twitter ɗin, har ya ila yanzu ba a dawo da su ba. To muke fatan kuma ku ba da gudunmawa wajen ɗorawa a Facebook da kafofinku don jama'a su gani, kuma a nuna Goyon bayan abin da irin wannan batanci da suka yi, da muna fatan alkhairi gare ku da sauran ma'aikatan ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu ma muna goyon bayan wannan, insha Allah. Allah kuma ya sa gwamnati ta ɗauki mataki da ya cancanta ɗauka, duk da cewa sun fito karara sun ce wai sun nemi tuba, amma fa a gaskiya bai dace ba kuma bai cancanta a ce wannan kafan yaɗa labarun sun yi irin wannan ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma yadda ake ganin cewar ana zamantakewa na gaskiya tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, a ko da yake ita musulunci bai gaji irin wannan ba. Muna fata Allah zai dora musulmai akan waɗannan mutane suke su wargaza zamantakewa da ke tsakanin mutane a ƙasar ta Najeriya. Sannan bayani na da muke yi musamman akan matsalolin da suke faruwa a ƙasar Najeriya wajen yin garkuwa da al'umma. Ɗalibai ba basu a baya ba, talakawan ba basu a baya ba, amma yanzu ya tsallake kan talakawa, ya tsallake kan ɗalibai waɗanda ake ɗiban ɗaruruwa daga cikin manyan garuruwa na ƙasar Najeriya zuwa dazuzzuka. Kuma in za a dawo da su, kaga ana waɗansu bukukuwa na ganin cewar kamar ana yabawa waɗanda suke wannan garkuwan ba tare da an kamo su ba, ba tare kuma da amin shari'a ba. Sannan duk wanda aka kamo ko kuma aka za ga cewa nan da wani lokaci kaɗan in ma an yafe masa, ya koma dajin yana ci gaba da ƙwace ko kuma sace mutane, kuma ana ba su makudan kuɗaɗe. Shin gwamnatin Najeriya a me take tunani ne akan haka? Wa'annan talakawan fa ransu da dukiyansu da duk wani zaman lafiya ya wajaba ne akan gwamnatin ƙasar Najeriya. Akan wannan aka yi rantsuwa, kuma akan wannan aka ce za a kare 'yan ƙasar ta Najeriya domin su zauna a cikin kwanciyar hankali da lumana. To ya aka yi yanzu abin yake nema ya koma kan manyan sarakunan gargajiya na ƙasar Najeriya, wanda yake har ma an kori guda bakwai daga kujeransu na sarautar gargajiya a ƙasar ta Najeriya, musamman arewacin ƙasar? Kuma ana ganin cewar akwai a haɗin baki tsakanin sarakunan gargajiya, wanda su ne iyayen al'umma, su ne iyayen ƙasa, su ne wanda ya kamata a yi koyi da su kuma su tsaya su kwato wa talakawa 'yancinsu. To amma ana haɗa baki da su, ana zuwa ana garkuwa da wanda aka san cewa yana da taro da sisi, kuma ana ganin cewar kuma su ne suke bawa masu satan mutanen hanya na ba su waɗansu labaru na sirri domin su je su takura wa mutane. To shin ina 'yan sandan Najeriya suke? Ina sojojin Najeriya? Ina sauran manyan masu riƙe da madafun iko na ƙasar Najeriya, musamman a arewacin ƙasar? Yanzu dai abin ya zama a gaskiya a ruwan dare a wannan ɓangaren. Ya kamata ku yi ba da shawarwarinku wa gwamnati domin ta farka daga bacci, ta ba wa 'yan ƙasar tsaro wanda ya cancanta a daidai wannan lokaci. Sai dai za mu je mu ga wani rahoto wanda yake an kamo wani matashi wanda su ne suke da ruwa da tsaki wajen garkuwa da jama'a da kuma a satan mutane su kai su ko su kashe su ko kuma su basu da rayukansu, amma kuma daga baya su ɗebi makudan kuɗaɗe a hannunsu. Gashi a cikin wannan rahoto da aka haɗa mana.
Amma bindigan ta wurin dan Alhaji ko na Alhaji? Dan Alhaji.
Na Alhaji.
Na Alhaji. Bindigan ɗan sandan da suka kashe na Odili na Adara.
Odili na
Bindigan na wurin na Alhaji.
Ok. Wai ne ɗan Alhaji ne?
Na Alhaji ba dan Alhaji ba.
Ok, na Alhaji. Dan Kajuru ne?
Daga ina ya zo? Ka buɗe baki da Allah kai magana mai matsala. Sabon garin ko? Wajen wurin dutse yake.
Amma zan ce kai kake yawo da pistol ɗin. Kana zuwa Kujama da shi kasuwa.
Naka daban ne.
Nasiru ne yake riƙe da
Ok.
To waye harbe shi? Agwam.
Lokacin ma ina Ilori inda aka kama ni wannan kama. Lokacin Allah lokacin.
An ce kai kake karɓar waya, kake ce ga inda suke, ga inda suke. Na san komi yelo. Na san baka sani ba, amma na san ka.
Lokacin wallahi ina Ilori. Wallahi. Lokacin nan an yi rigima wajen kasuwar magani nan zan dawo aka ce ma akwai rigima kafin da.
Kana su waye su wancan aiki?
Ina da ɗan uwa.
Su waye su wancan aiki?
Su Nasiru ɗin ne, group ɗin nashi daban. Shi Nasiru ba.
Ya bayani.
Nasiru yaran waye?
Ya Nasiru Kacalla fa.
Yake Kacalla?
Kacalla.
Wato abin is terrible. Ya ce a cikin daji suna da group group, akalla group ɗin da suke da shi ya fi kashi 12 ko sama da haka.
Kuma kowa yana da
Kowa yana da group ɗin shi. Wani group ɗin kuma bai zuwa wani group ɗin. Ba ka isa ku haɗa jeji ba. Sannan kuma yanzu akwai wanda suka fi ƙarfin su a jeji, akwai wanda suka zo masu rawani. Ya kamata ya faɗa maka da bakin shi. Su ma wancan suna kore su ne daga daji, ya ce gajejjeru ne, ba su ba san irin wannan Fulanin ba. Su kuma sun fi su ma iya bindiga.
Kuma ba 'yan Najeriya ba.
Ba 'yan Najeriya ba ne, Malians.
Haka an jiya mu.
Yanzu haka suna nan wurin ku, suna tsakanin
Amma kai Yalo, ka san da maganar da aka shiga ana ta kai hari aka Kajuru? Ka san da su, kai ka gayyace mutane. Harin da aka ta kai aka Kajuru. Kai ka gayyace Kai ka gayyace mutane, Yalo.
Amma ka ce da kai ake
Duka ba ni na.
Ba kai kai ka gayyace mutane.
Amma ana Ana meeting da kai. Ana meeting da kai.
Eh, meeting ba?
Eh, meeting ɗin da za a yi, attacking ɗin da kai ake yi, za a kai hari da kai ake yi. Amma dai baka bi.
Eh, ni ba na zuwa gaskiya.
Eh, amma dai da kai ake zauna a shirya.
Tun na san mutanen ai manya.
Duk ka san su.
Zai ba mu mutanen.
To shikenan.
Ai Allah da
Ikon Allah. Matasa kenan da suke shiga cikin irin wannan ayyuka na ɓata gari, wanda a gaskiya in ba ya hankali ba, to fa zamantakewa zai lalace a tsakanin al'umma. Duk da cewar irin waɗannan suna nan, kuma kun ga yadda suke cewa a cikin dazuzzuka ma akwai wanda suka fi ƙarfin mutane, kuma suna fitowa ma daga ƙasashe daban-daban na Afirka. To anya za a yarda da zamantakewa da ake yi tsakanin wannan ƙasa da wancan ƙasa? Anya za a yarda a dinga shige da fice kamar yadda da aka san cewa a ƙasashen Afirka suna da wannan zamantakewa? Za a ci gaba da gudanar da ƙungiyoyi na haɗin kan Afirka ta Yamma, na haɗin kan Afirka ta Tsakiya, na haɗin kan Afirka ta Arewa? Za a ci gaba da irin wannan da kuma gudanar da harkokin kasuwanci wanda yake na bai ɗaya? Ai bai kamata a ce a nahiyar mu an samu irin wannan ba. Kuma in kuka yi la'akari da irin wannan abin da ke faruwa, akwai matsala na rashin aikin yi, ko kuma ba wa al'umma waɗansu ƙabilun da ake nema a ƙasƙanta su cewar ba za a iya yin tafiya da su ba. Wataƙila shine suke ɗaukan doka a hannunsu. Amma yanzu fa abin ya yi ƙamari. Shin me ya kamata a ce gwamnati ta yi ko gwamnatocin Afirka sun yi wajen daƙile irin wannan al'amura da kawo canji domin ba wa matasa aikin yi, ko kuma nuna musu sana'o'i wanda za su riƙe kansu da kansu? In dai gwamnatocin Afirka ba su yarda da irin wannan ba, to fa akwai matsala a rayuwa, akwai matsala a zaman da ake yi tsakanin juna. Kar mu manta da cewar dalilin haka ne yasa matasa da yawa suke tashi su tafi ƙasashe na Turai, waɗansu ma su nitse a cikin ruwa, waɗansu kuma kaga cewa sun shiga wani aiki na wanda bai cancanta a ce sun shiga ba a nahiyar mu ta Afirka. Gashi yanzu ƙasa ɗaya ƙwaya ɗaya tilo wanda yake ita ce a ƙasar da ake ganin cewa uwa ba da mama a nahiyar mu ta Afirka, musamman a cikin baƙaƙen fata, ƙasar Najeriya. Zaman ƙasar ma na nema ya gagari 'yan ƙasar. To idan ya gagare su, ina za su fantsama? Mutane sama da miliyan 220 wanda suke rayuwa wannan ƙasar ta Najeriya. Yanzu idan irin wannan ya faru, wace ƙasa za su shiga? Ina za su je su rayu? Saboda haka muna fata gwamnatocin a waɗannan ƙasashe za su tsaya kai da fata domin su ga cewa sun dawwamar da zaman lafiya. Akan wannan ne za ku ba da naku ra'ayoyin a daidai wannan lokaci wanda gidan talabijin na Hausa Bakwai Tauraron Al'umma ta ware wa talakawa da masu faɗa aji da ma kowane ne domin su ba da ra'ayoyinsu. Kuma mutum mun faɗa cewa kar a yi zagi, a yi addu'a ko kuma a ba da shawarwari na zaman lafiya a waɗannan ƙasashen na nahiyar Afirka. Wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wake kan layi? To kafin mu je ga ɗaukan ra'ayin masu sauraronmu da kuma kiraye-kiraye da kuke yi da duba ɓangarorinmu na Facebook Hausa Bakwai domin jin irin koke-koken da za ku kawo. Ya kamata a ce sarakuna ku ne wanda za ku kare, za ku dinga tura saƙonni ga gwamnatocinmu wajen ganin cewar an zauna lafiya, wajen ganin cewar an kare duk waɗansu al'amura da suke faruwa, kuma ku haɗa kai da talakawanku, ba wai ku ware gefe ba kuna cin zarafin talakawa. A gaskiya a ce wai a wannan ƙarni da ake ciki har ana koran sarakuna akan kujerunsu, kun ga wannan bai dace ba. Wannan kuma mugun kallo ne ga manyan sarakunanmu. Wannan abubuwan bai cancanta ba. Akwai wani sarki wanda a 'yan kwanakin nan Ya fito karara, wanda ya yi magana daga kausar murya, wanda ana ganin kamar maganar nasa akwai matsaloli a ciki, kuma ya nuna fushinsa, shine Sarkin Muri. A 'yan kwanakin nan, a lokacin da aka yi bukukuwan sallah, sarkin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Muhammad Awal, barka da aiki, da fatan kuna cikin koshin
Ci gaba da magana.
Koshin lafiya. Sunana Imrana Madaha Boko, kuma ina magana da ku ne daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana. A kan sikirin ɗin TV ku na ga an zana cewa mai yasa 'yan garkuwa da mutane suka koma satan sarakuna ko suka koma ɗaukan sarakuna. To jama'a, Malam Awal, wannan gaskiya ne, dole su koma kan sarakuna. A ƙarshe ma ba hankali ma manyan gwamnati kuma za a shiga sashe su, domin su shugabannin ba su ɗauki wannan abu da muhimmanci ba. Idan da sun ɗauki wannan abu da muhimmanci tun ba yau ba, da an samu an kawo ƙarshen wannan bala'i. To amma da ya zama akwai waɗanda ke cin riban wannan abubuwa da ake yi, kowa ya ja bakin shi ya shiru. Wasu gwamnoni ma sun ce su ba za su yi shawarwari da waɗannan mutane ba. A kwanakin baya Malam Gumi ya je ya shiga cikin daji ya yi fira da waɗannan mutane, inda ya fito ya ba da shawara da cewa a yi shawarwari da su. Waɗansu ma suka fara zarginsa cewa wai ko shi ma yana ɗaya daga ciki ne. To kaga wannan abu kuma babban matsala ne, wanda shi ya iya shiga ya je ya yi fira da su, kuma su waɗannan mutane da suka ji labari yana zuwa suka ce tun da malami ne zai zo yi musu wa'azi, za su fito su saurare shi. To me yasa su gwamnati, su shugabannin hukumomin ba su iya su je su yi shawarwari da wayannan mutane? Kana matsalar nan yadda yake kenan. Kuma wallahi Malam Awal, in dai aka ce za a yake su ne, wallahi ba za a samu nasara ba, domin wayannan mutane suna da wayanda suka ɗaure musu gindi, domin an ce wai sai bango ya tsage kaɗangare yake samu ya shiga. In aka bibiya da kyau, za a ga manya-manyan mutane suna da hannu cikin wannan abu da ake yi, domin in ka duba makaman da suke amfani da shi, ai ba ya fi ƙarfin gwamnati. Ba ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba ne. Sojoji na da irin wayannan makamai, ko mu ce ma suna da wayanda ya fi. To me yasa ba a iya shiga a yake su? Tunda an ce ba a shawarwari da su, to a shiga a yake su kuma shi kuma ya zama wani magana daban. To mu fatan mu dai, muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'i, domin wannan bala'i ne wallahi. A ce ana kwashe mutum, a ɗauki mutum a je a ajiye cikin daji da wannan lokacin hadarin gama, ko ba lokacin hadari ba ne, ko lokacin zafi ne ma, an ɗauke ka cikin gidanka aka je aka sa cikin daji, ai ba za ka ji daɗi ba. Kai ne ba daɗi ba, kai ne ba wanka, ba ka samu abinci ka ci, kuma ga dukan tsiya. Allah ka kawo ƙarshe wannan bala'i. Ƙarshe ra'ayina kenan. Imrana Madaha Boko daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana.
Madalla Imrana Madaha Boko daga can arewacin Ghana, godiya muke. Wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Hausa Bakwai. Mai magana Abubakar M Kacalla daga garin Potiskum. Muhammad Awal Garba, ina ma barka da aiki da fatan ka yini cikin ƙoshin lafiya. So a zahirin gaskiya, ka san babbar matsala da muke fuskanta a Najeriya, akwai sakaci sosai na gwamnati, wanda shi kidnapping ɗin nan an fara shi tun yana jariri har ya zo ya girma. Kuma daman ita masu iya magana suka ce wai idan masifa ta tinkaro, yau ta kama wancan, gobe ta kama wancan, jibi ta kama wancan, to ko wataran kanka za ta dawo. So ai yawanci manyan Najeriya da sauran masu riƙe da madafun iko suna ga ana ta kidnapping ɗin mutane, ana kama talakawa, yau a kama wancan, gobe a kama wancan, jibi a kama wancan. To kullum su wa'innan wanda suke wannan aikin daɗa samun experience suke yi.
Akan aikin da suke, sannan kuma suna daɗa samun kuɗaɗen shiga wanda za su sayi makaman da ya fi ƙarfin na duk wani jami'an tsaro da suke nan a Najeriya. To shi yasa kamar shuka ne, yau aka shuka bishiya, kana ba ta ruwa yau, kana ba ta ruwa gobe, kana ba ta ruwa jibi, to za ta tashi ta zo ta taro ka tun tana gwiwarka, ta zo ta wuce ka, ta wuce tsayinka, ta zo ta yi ganye ta rufe ka. To ita haka masifa take. To dole masifa yanzu in ana kama talaka, ɗalibai da wayancan da waye da ƙananan masu kuɗi da ɗan manya-manya, to yanzu ta koma kan sarakuna. Daga kan sarakuna kuma ba mu san kan wa za ta faɗa ba, dan su ne iyayen ƙasa, su ne shugabanni. To ka gani, to shi yasa da in masifa ta taso, gwamnati ta tashi ta yi tsayin daka tun abu yana jariri a kashe shi, tun kafin ya zo ya fi ƙarfin mutane. Bare yanzu harkar wannan kidnapping ɗin ya zama ruwan dare gama duniya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Ana fama da na abinci, a zo ga masifar kidnapping, kana tunanin zuwa nan kana tsoron hanya, duka irin wayannan masifu. To Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan jarrabawa. Na gode, M Kacalla daga garin Potiskum.
Madalla M Kacalla daga can garin Potiskum ɗin tarayyar Najeriya a jihar Yobe, mun gode. Wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum Hausa 7. Barkan ku da dare, ya aiki? Ina muku fatan alkhairi. Na ce to an ce har da baƙi ma 'yan wata ƙasar suke shigo mana Najeriya. To daga ina suke kuma ta ina suke shigowa, tambayar kenan. In dai ba haɗin bakin manyan nan manya 'yan Najeriya ba, to ta ina baƙin suke shigowa kuma ta yaya ma har ake bari suke shigowa ba a gansu ba? Gaskiya akwai matsala. Kuma sannan ga wannan maganar satar yaran Islamiyya, har yanzu ba abin da gwamnati ta yi aka fito da yaran nan, yara har da 'yan shekara 3, abin tausayi. Gaskiya ya kamata gwamnati ta duba. Ma gaskiya abin da mamaki.
To, madalla.
Da mamaki. Ta ina suke shigowa ba a ganin su? Dole dole dai, dole dole za su bi ta boda kuma za su wuce kuma za a gan su. Ta ina ake shigo musu da bindigogi, kayan aikinsu? Ta ina ne? Haba, gaskiya akwai sa hannun wasu manyan fa a Najeriya nan. Kawai dai sai dai addu'a, Allah kuma ya fito, Allah ya bayyana su su waye, ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya da sauran garuruwan musulmi.
Amin ya rabbi, Hajiya.
A huta lafiya.
Mu ma mun gode, ki huta lafiya. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wace kan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Muhammad Awal Garba, Ubangijin Allah ya ƙara muku nisan kwana da basira. Gaskiya ba abin da za mu cewa TV Hausa 7 a rayuwa, musamman mu 'yan Najeriya, especially ma mu talakawa, sai godiya ga Allah da ya ba mu wannan, ya albarkace mu da wannan gidan TV na Hausa 7. Musamman kuma ku masu gabatarwa da masu shirye-shirye, musamman da ma gidan TV da ya hassasa TV nan akan faɗakar da gaskiya da kuma ci gaban mutanen Afirka gaba ɗaya. To, Muhammad Awal Garba, kan matsalar tsaro yanzu a Najeriya, ko mu ce a ƙasarmu na Afirka gaba ɗaya, abun ya wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne wanda yake faruwa tun yana ɗan ƙarami ake gani kamar abun ba zai nisa ba, gashi ya waye gari ya hana kowa bacci a rayuwa. To, kullum yaumin abun da yake faruwa a Najeriya, ƙaramin abu zai fara fita, shugabanni da masu hannu da shuni sai su ɗauke shi kamar abun wasa idan dai bai shafe su ba. Yana tafiya yana faɗaɗa, yana tafiya yana faɗaɗa, yana wuce gona da iri har ya kai ga yanzu ga sarakunan nan su ya wuce talaka, ya wuce 'yan makaranta, ya zo kan sarakuna.
To ba fata muke ba nan gaba kaɗan aka wayi gari sai ka ji kan gwamnoni zuwa shugabanni. To ba haka ake so ba dama, ba fatan haka ake ba. Ana roƙon Allah dama akan abubuwan nan Allah ya kawo mana sauƙinsa, mu kuma mu tashi mu tsaya. To babu haɗin kai. Idan a wannan jihan wani abu na faruwa, makwabciyar jiha ita ba ta damu ba, sai ta ga kamar bai shafe ta ba, ba al'ummanta ba, ba ƙabilanta ba, ba addininta ba. Sai su ɗauki abun burus, ba su damu da shi ba. To da haka yake ta yaɗuwa, yana ta yaɗuwa, tun kana dariyan gidan wani, za a wayi gari kai ma ya zo gidanka. To matsalan da yake faruwa a Najeriya shine, babban matsalan shine kabilanci da addinanci shine ya shiga ciki. Abin da ke faruwa da ɗan uwansa da ɗan uwanka, musamman a arewacin Najeriya, maimakon haɗa kai da kai, a bar bambancin kabila ko addini ko yare, a yi shi gaba ɗaya. Abin da ya shafe ni zai shafe ka. A tsaya a yi shi tsakanin da Allah, to ba za a yi ba. Idan ka tashi ka ce za ka yi tsakanin da Allah, sai a ce don wannan kabilan ka ne ko addinin ka ne kake karewa. Saboda haka na wani ne ba za ka yi ba. To sai jikinka ya mutu, kai ma sai ka bar shi. To gwamnati ne za ta tashi ta tsaya ta yi aiki tsakanin da Allah, cin hanci da rashawa ya mamaye wurin. Sai dai Allah ya rufa asiri. Mai magana daga nan Abubakar Ahmad daga Adamawa, Najeriya.
Madalla Haji Abubakar Ahmad daga can Adamawan tarayyar Najeriya, mun gode. Wa ke kan layi? Salamu alaikum. Na gaba, wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takwara, to takwaranka ne ya dawo daga nan Minna, jihar Neja, tarayyar Najeriya. Akan maganan ga da na ji kuma kun ci gaba da yi a kai. Gaskiya magana da wata 'yar uwa ta yi shi, gaskiya maganan gaskiya ne. Ta ina suke shigowa wannan 'yan ta'adda? Sannan su mutane ne kamar kowa, ta ina suke samun abincin da suke ci, man da suke zuba ma baburan su, da inda suke samun makamai, da ga makamai ya fi ƙarfi, ya fi ma na jami'an tsaro. Ta ina suke shigowa a Najeriya? In suka shigo, ta ina makamai yake? Sannan da zaran kuma da yawa daga suna yi, tabbas ana yi, kuma ana kama wasu daga cikinsu. Amma ko da an kama, sai ka ji shiru, kwana biyu shiru. Wanda in baka manta ba, kwanaki a Zamfara, gwamnatin Zamfara da aka kama wasu barayi, har an faɗa cewa da wasu ma'aikatan gwamnati a jihar Zamfara. Tun daga nan labarin shi kuke ji, ba a fallasa su waye da su waye, kaga ba a fallasa ba, ko ai rufa rufa an batta. Kai dai abu na kawai talakawa ta shafa, mu dai talaka ga mu ga Allah, Allah dai kai wani maganin wannan abu.
To madalla, mun gode.
Wannan abu. Amma ba da za a ce ƙiri da ƙiri tabbas a ce ga barayi an kama su, kuma kwana biyu da kaji an ji ana bincike, ana bincike, shikenan an manta labarin kenan, an manta da shi. Sai dai kuma wani labarin a ci gaba da kashe mutane. Muddin ana kamawa a ce ana bincike, ta za a zo a ce kuma an manta labarin kuma sun ci gaba da aikin nan? Amma tabbas a kama ɗaya, ya kama dole a ci sanadiyar shi akan mutum 10, saboda a bincike ya aka yi aka yi. Amma daga an kama dai ka ji shiru kamar an shuka shirwa. So Allah dai ya sa mu dace, Allah ya gyara mana, Allah ya taimake mu, Allah ya shirya, Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya da mu Afirka, tarayyar Afirka gabaki ɗaya. Sai da safe.
To madalla takwara, mun gode ko? Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Barka da dare.
Yawwa.
Ina yi muku barka da dare. Daga nan Najeriya nake magana, da Allah a taimaka min da maganin sanyi.
To, wannan sai ranar Laraba kenan ko? Ba nan karanta waɗansu jihohi wanda ake ganin cewar akwai matsala a wurin jihohin a cikin 'yan kwanakin nan. Aka ce dai rahotanni na cewa dai a jihar Zamfara ƙasar tarayyar Najeriya an halaka akalla mutum 275, yayin da a jihar Kebbi kuma a 'yan kwanakin nan an halaka mutane guda 93. Sai kuma jihar Nejan tarayyar Najeriya, an da ake ganin 'yan bindigar sun halaka mutane guda 91, wanda yanzu haka ake ganin cewar kuma an kuma samu karuwar sace-sacen jama'a har sau 205 a baya-bayan nan da aka tattara, wato rahoton da aka tattara kenan a jihohi guda 34 na ƙasar ciki a cikin watan Yunin nan da muke ciki. Kun ga hakan akwai matsala kenan, tun da ke a ta ɓangare guda kawai kun ga irin yadda ake ci gaba da Kashe mutane, kuma an ce mutum 1,031 ne aka kashe a jihohi uku a ƙasar tarayyar Najeriya, wanda waɗannan 'yan bindigan suka halaka su. To shin idan aka ce ana ci gaba da irin waɗannan kashe al'umma, ana musu kisan kiyashi a wannan ƙasar ta Najeriya, to ya za a yi kenan a samu zaman lafiya? Gwamnati ya kamata ta ɗaura ɗamara na ba sani ba sabo domin ganin cewar an kawo ƙarshen irin waɗannan ayyuka na ta'addanci, na kuma ganin cewar an daƙile duk waɗansu al'amura da suke kawo ci gaba na a arewacin Najeriya, domin a wannan wajen ne dama a can baya aka gaji zaman lafiya, aka gaji ladabi da biyayya, aka gaji kuma zamantakewa na arziki wanda yake ba a san wancan kabilan ko wancan kabilan ba, an san dai arewaci kawai. Amma yanzu an shigo da kabilanci, an shigo da bangaranci da kuma addinanci, wanda yake kuma a gaskiya in ji a haka za a zauna, to abin bai zai yi kyau ba, ba za a haifi ɗa mai idanu ba. Muna fata za ku ba da shawarwari na gari saboda gwamnati ta fito sosai ta yi tsawa ko kuma ta tsawatar, a yi ɗamara na ganin cewa an wadata kowa da zaman lafiya. Wake kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai, muna lafiya, barka ku da yini. Zahara ne ke magana daga Jamhuriyar Nijar.
Na'am.
Mu dai abin da muke addu'a bisa wannan matsaloli na Nijeriya, muna dai addu'a Allah bai ya kawo sauƙi. Tunda siyasa ya riga ya shiga cikin abubuwan, sai dai addu'a kawai ga shi ƙasashen duka.
Salamu alaikum, wace kan layi? Har ila yau za ku ga cewa ne a jihar Zamfara, ƙasar tarayyar Najeriya, mutanen wasu ƙauyuka, musamman a na ƙauyen Shinkafi, sun tsere daga gidajensu, kuma wanda ake zaton wasu 'yan bindiga ne da ake kyautata cewa dai yaran kasurgumin shugaban 'yan bindigar nan ne na jihar Zamfara da ake kira Turji, su ne suka tarwatsa waɗannan mutanen na waɗannan ƙauyukan, waɗanda ake ganin kuma har yanzu gwamnatin wannan jiha ta Zamfara musamman sun kasa shawo kan waɗannan al'amura. Kuma rahotanni suna nuna da cewar waɗannan 'yan ƙauyukan sun fice daga gidajensu, yanzu dai sun yi watsiyan dila, kuma ba a san ma ina suka shiga ba. To shin haka za a ci gaba da zama a irin waɗannan ɓangarorin? Me yake faruwa ne? Gwamnatin Najeriya ta yi gum, ta yi shiru. Ina sojojin da ake cewa yanzu suna ƙoƙari matuƙa su ga cewa sun wanzar da zaman lafiya a ƙasar Najeriya? Duk da cewa an san akwai matsaloli da yawa na Boko Haram da sauransu, to amma ya kamata fa a ce waɗannan mutane waɗanda suka kaɗa ƙuri'unsu domin su zauna lafiya a ƙasarsu, a gaskiya suna ci gaba da zaman lafiya ɗin a wannan ƙasar. Amma yanzu kowa, ba yaro ba babba, ba mace ba namiji, ba tsoho ba saurayi ko. To kun ga wannan abin akwai matsala. Muna fata cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai dafa wa wannan ƙasar domin a samu zaman lafiya. Wake kan layi a daidai wannan lokaci? Salamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shehu Magaji Nasarawan Doya daga Local Government, Kaduna State. Muna ma Hausa Bakwai barka da aiki, da fatan an yi sallah lafiya. Kwana biyu ba mu zo ba, duk da dai an yi shirin kala-kala, wasu mun gani, wasu kuma an yi ba a tare ba mu tare da ku. So alhamdulillahi, mun ji daɗin wannan maudu'i da aka kawo. Abu ne wanda shine babban abin da yake damun mu a nan jihar Kaduna da sauran wasu sassa na ƙasar nan. Abin da kuma yana ci mana tuwo a ƙwarya matuƙa na game da yanda abin yake faruwa. Amma babban al'amarin shine mu muna danganta wannan abin, duk da a ce cewar
Gwamnati ta abin nan, amma dai jami'an tsaro su ne ummul aba'isin da suka yi sakaki akan wannan abu, wanda yake mutanen nan suna tafiya gungu, za a ce an gansu mashin 30, 40, 50 da goyon uku uku. Muna da sojoji na sama, muna da na ƙasa, muna da gasunan da sauransu. An ce muna da bama-bamai, muna da jiragen yaƙi da sauran abubuwa. Mai zai sa an san sansaninsu ba za a je a jefa musu bam ba? Kuma sun kama a kashe da wannan masifa ta zo za a kawo ƙarshenta, takan shafi ma wanda babu ruwan shi abin nan. Saboda haka gwamnan jihar Kaduna ya taɓa ba da shawara, ya ce shi shawarar da yake bayarwa shine a da yake bayarwa shine a samu wayannan 'yan ta'adda, sojojin sama su je su jefa musu bama-bamai, na ƙasa su bi wanda bai mutu ba su ƙarasa shi. Sai aka yi biris da wannan magana. To gashi an ce baƙi sun fara zuwa, kuma ga ina an fara kama sarakuna. To daga sarakuna kaga abin da zai koma sai kuma 'yan siyasa. To saboda haka mu muna kira ga gwamnatin tarayya da ta jiha da su sarakuna har zuwa kan masu unguwanni su tashi tsaye, su sa ido, su gane cewa wani abu za a yi haifar mana da ɗa mai ido. Da wannan nake takaitawa, shi Magaji Nasarar Doya, Allah ya sa a tashi lafiya.
Madalla na Nasarar Doya, godiya muke, mun gode da wannan gudunmuwa da ka bayar. Wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Alhaji Murtala Mai Gyaɗa Kwantagora daga jihar Niger ta jamhuriyar Najeriya. A gaskiya dangane da wannan al'amari da ake tattaunawa na sace-sacen al'umma wanda yake kusa yanzu ya canza salo har ya kai ana satan sarakuna. A wannan al'amari gaskiya akwai ban takaici da yadda wannan abu ke ci ya ƙi cinyewa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A kuma ni a nawa tunani abin da ke haifar da wannan al'amari yake ta ci gaba shine kullum ana kashe maciji ba a sare kai. Wato abin da nake nufi na ana kashe maciji ba a sare kai shine har yanzu na tun da aka fara wannan masifa a wannan ƙasa tamu, tun daga rikicin Boko Haram har zuwa wannan sace-sacen al'umma, har yanzu babu mutum ɗaya wanda yake babban mutum ne wanda za a ce an kama yana da hannu. Kuma idan muka dubi yadda wannan al'amari yake faruwa, gaskiya wannan ba talaka ke wannan aiki ba. Bai yiwuwa a ce wa mutane na cikin daji yau har sun mallaki irin manyan makamai da ke har suna iya harbo jirgin sama. Wannan ba ƙaramin masifa ba ne. To a gaskiya ya kamata a ce gwamnati ta tashi ta yaƙi wannan al'amari da gaskiya. Duk wanda ke da hannu, komin matsayin shi, komin girman shi, ko shi wane ne, a fito da shi a sanar da duniya wane na da hannu, wane na da hannu, a hukunta shi a gani. Hatta su ƙananan da ake kama har yanzu ga ba mu ganin irin hukuncin da ake musu. Sai dai mu ji an ce an kama can, an kama can, amma har yanzu ba mu ganin hukunci. To gaskiya idan za a zauna a ce babu hukunci, gaskiya ba mu san ranar da wannan al'amari zai ƙare ba. Da fatan wannan kira nawa zai isa kunnen jami'an tsaro da mahukuntan ƙasar mu akan don Allah, don girman Allah, duk wanda ke da hannu a wannan al'amari a kama shi kuma a yi mashi hukunci. Wannan shine zai kawo ƙarshen wannan al'amari a ƙasar, wannan al'amari a ƙasar, a wannan ƙasa namu ta Najeriya. Mai magana Alhaji Murtala Mai Gyaɗa Kwantagora, jihar Neja. Na gode.
Alhaji Murtala Kwantagora can jihar Nejan tarayyar Najeriya, godiya muke. Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Hausa Bakwai. Sunana Idi Nuhu a nan jamhuriyar Nijar, a nan babban birnin Yamai.
Na'am.
Ina son tsoma baki na ci wannan muhawara taku. A gaskiya 'yan bindiga sai da mu roƙon Allah shi kawo mana sauƙin al'amuransu. Tun da abin nasu kullum ƙarin ƙara caɓewa na shi kai. Allah dai kawo mana sauƙi.
Amin ya
Muna addu'a Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasashen mu Nijar, Najeriya, Kamaru da Chadi. Kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wanga bala'i.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gaba wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh. Hausa Bakwai TV. Ina muku fatan alheri. Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana da basira. Ni ne Abdul Nasir daga nan Ghana, Kumasi. Wato a gaskiya ba mu nan da jin daɗi. Ni ɗan Nijar ne, amma wallahi abubuwan da ke gudana ƙasashen ƙasar Najeriya, ban nan da jin daɗin su ko kaɗan. Saboda yau dai duka dai musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kenan duka muddin an ka taɓi musulmi, kamar an taɓi ka ne kai musulmi. To mu dai shawara da mu ba da, dan Allah gwamnatin Najeriya ta diba ta yi adalci. Mutane suna zaɓe ne don a musu adalci, ba don a kashe su ba. A tashi lafiya. Ina Allah ya ma wannan gidan tashan albarka. Allah ya muku albarka ku masu gabatarwa. Allah dai kuma ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace.
Amin. Na Ghana, mun gode ko. Na gaba, wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke kan layi?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhammad Awal Garba da sauran masu gabatar da shiri, da fatan kun wuni lafiya. Ito gaskiya wannan maudu'i da kuka ɗauka yau abu ne mai kyau domin duba halin da ƙasar Najeriya muke ciki yanzu. Gaskiya ƙasa kan ta zama abin ta zama, babu abin da za a ce sai dai addu'a'i. Don kasancewar halin da ake ciki yanzu a Najeriya ya kai inda ya kai, musamman jihohinmu na Neja, Zamfara, Katsina, Kaduna, Sokoto. Gaskiya babu abin da za a ce sai dai du'a'i. Allah ya kawo mana sauƙin abubuwan da suke faruwa. Allah kuma ya sa mu ci wannan jarabawa. Idan kuma laifukanmu ne, Allah ya yafe mana, ya kawo mana sauƙin wannan abubuwa. To amma Muhammad Awal Garba, gaskiya shugabannin Najeriya da sauran shugabannin Afirka sun yi sakaci, duba da yanda abubuwan nan kullum suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, har yanzu abun nan yin shi ake yi. To muna ganin dai sauƙi daga wajen Allah, amma ba na shugabanninmu ba. Muhammad Awal Garba, salamu alaika, barka da aiki, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya wannan maudu'i fa abun a duba ne wallahi, domin mu yanzu Najeriya ma mun gaji da rakiyar abin da muka rako. Mene ne dalilin wannan magana? Wannan shugaba dai mu ne muka zaɓe shi, mu talakawa. Kuma a gabanmu bainar jama'a ya fito duniya yana mana kukan a zaɓe shi, zai kawo sauye-sauye da tsare-tsare wanda mun ga akasin na baya. Maimakon ma a ce an samu sauƙi, to gaskiya a halin da ake ciki dai yanzu kan abin ba za a ce ba sauƙi ba, tunda ba arna muke ba, amma dai kan tara na kusa da goma. Mu yanzu ta kai ga muna tsoron ma sake wani zaɓe a ƙasar nan ta Najeriya, domin ni idan har zan yi zaɓe ban san wa zan zaɓa ba. Zan yi zaɓe ban san wa zan zaɓa ba. Buhari dai mun zaɓe shi ne da niyyar cewa kawai da ya iso wata matsala ta Najeriya ta kau. Ashe abun ba haka ba ne, kallon kitse muka yi ma rogo. To Allah ya sauƙa mana. Amma mu kan yanzu ta kai ga muna tsoron sake zaɓe a Najeriya, don ba mu san wa za mu zaɓo ba. Duk wanda kuma zai zo, Allah ya sa mu ce gwara shi da Buhari. Dan duk wanda aka ce gara Buhari da shi, to wallahi ƙasar Najeriya ta zama da zama da ma Afirka gaba. Ta zama da zama da ma Afirka gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Mai magana daga Niger State, Rafi Kagara Local Government a cikin garin Mai Kujeri. Na gode, Muhammad Awal Garba. A tashi lafiya.
Na Neja, mun gode mu ma, Allah ya saka da alkhairi ko. Na gaba, wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To, a yanzu dai ba mu ga matsalar tsaron da ta kunno kai a ƙasar Najeriya, an yanzu haka masu garkuwa dai da mutane sun fara aurar da 'ya'ya matan da suka sace a waɗansu makarantu a ƙasar Najeriya. Har ila yau dai iyayen ɗaliban da aka sace musu 'ya'yansu a makarantar garin Yawuri da ke can jihar Kebbin tarayyar Najeriya a arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya, yanzu dai sun fara kokawa game da tashin hankalin da ya same su, an da suka tsinci kansu a ciki a yanzu haka tun bayan da aka sace musu 'ya'yansu. Sai dai a cewar iyayen yaran dai a yanzu haka masu garkuwan na turo musu da hotunan bidiyo na nuna cewar dai tuni aka aurar da 'ya'yan nasu mata, kuma lokaci zuwa lokaci suna kiransu domin su yi magana da 'ya'yan nasu a can cikin dazukan da suka je suka kai su. Sai dai kusan mako 2 kenan da aka yi garkuwa da 'ya'yan nasu ɗaliban a lokacin da aka sace su ga can makarantun, yanzu dai aurar da su suke yi. To anya, in dai har aka fara aurar da yara a cikin dazuzzuka, me kuma zai iya biyo baya ne? In kuma suka samu juna biyu, ya za a yi da su? Shin gwamnatocin nan ya suke tunanin irin wannan al'amura da zai iya kunno kai ko da ke kunno kai a daidai wannan lokaci? Kun ga fa akwai matsala fa a cikin wannan tafiyan da ake yi. An sake musu fa, kuma har yanzu ba a san ma a ina waɗannan mutanen suke ba. Kusan kuma a cikin Najeriya suke, kuma a arewaci, kuma a jihohinku, amma har yanzu a ce an kasa samo bakin zaren. Wannan fa bai dace ga gwamnatocin Najeriya ko kuma na nahiyar mu na Afirka a ce ana ci gaba irin wannan, domin in abin ya bar ƙasar Najeriya, to ku tabbatar da cewar zai fantsama fa sauran ƙasashen da suke makwabtaka da Najeriya. In ba ku manta ba, maharan Boko Haram da haka suka fara, daga ƙasar Najeriya suka fara, amma daga ƙarshe ina suka fantsamu? Har yanzu ana fama da su. Sun shigo ƙasar Kamaru, sun shiga ƙasar Jamhuriyar Chadi, ga ƙasar Jamhuriyar Nijar, yanzu sun tsallaka Mali zuwa Burkina Faso, an da a can ISWAP nan suke da jijiyarsu. Yanzu fa sai fa abin da hali ya yi. Aka ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai ma fara shafawa naka ruwan sanyi ko, domin in ba haka ba zai zo ta yaƙi ya zo ta yadda kai har cikin gidanka. Saboda haka muna fata a duk waɗannan shugabannin ƙasashen da masu riƙe da madafun iko, su ne waɗanda suke raka shugabannin, da cewa fa su san cewar fa akwai matsaloli. Muna ganin ana kawo gudunmawar wacewan akwai dakarun tsaro na haɗin kai ko kuma na gamayyar haɗin kai a nahiyar mu ta Afirka, a tsakiyar Afirka akwai, a can yammacin Afirka akwai, a duk yadda ku sani akwai. To shin ya aka yi irin waɗannan matsaloli suka yi mana katutu, wanda yake da ba mu da irin waɗannan abubuwa? A can waɗansu ƙasashe muke jin su, ƙasashen da suka ci gaba, amma mu nan babu ci gaban fa, ba komai. Ga talauci ya yi mana yawa a nahiyar mu ta Afirka, ba ma sarrafa komai. Gashi ma da arzikin ana kwashe mai dukiyoyinmu. To shin ko masu kwashe dukiyoyi ne suka koma ta bayan gida suka haɗa baki da 'yan nahiyar ta Afirka, suka ba su makamai da suke sace komai da komai? Ya kamata a ce fa an yi duba ga irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a nahiyar mu ta Afirka, don ba za mu ce ƙasar Najeriya ba ita kaɗai kawai take fama da irin wannan al'amari. A'a, duk Afirka fa ana cikin irin wannan matsala. Ga corona ta sa mutane a gaba, ga matsaloli sun sa mutane a gaba, amma yanzu an yi shiru, an yi gum da baki. Shugabannin mu sai dai su je ƙasar Turai su zauna su huta su dawo. To akai muke so ku ɗan turo da sakonninku da shawarwarin da za ku bayar a daidai wannan lokaci. Wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, idan ka shirya, ya kamata akwai bayani da Sarkin Muri nan yayi. Ya kamata mutane su tsefe wannan, tunda muna da sauran lokaci, su ji irin maganar da wannan basarake yayi, wanda ya ɗaya daga cikin manyan sarakuna, kuma shine shugaban majalisar sarakunan Taraba a jihar Taraban ƙasar tarayyar Najeriya, a yayin da ya yi bayani na bikin sallah. Ga abin da ya ce a daidai wannan lokaci. Wannan bayani sarkin ya yi da kakkausan murya, wanda yake sukan waɗansu ƙabila na daban Kuma yake cewa su ne suka kawo musu matsala a wannan ɓangare nasu. Shin akwai ƙanshin gaskiya ko kuma babu? Wa ke kan layi? Saka mana mu ji, sai ko mu ji murya masu sauraron mu ko?
Allahu Akbar. Allahumma rabbana.
Fulaninmu Bororo na daji, kun zo a ƙasan nan, ku 'yan uwanmu ne, mun yadda ku 'yan uwanmu ne, mun muku maraba. To ina son tambaye ku, mu kam musulmi ne, ku kuma da kuka zo 'yan uwanmu musulmi ne ko ku ba musulmai ba? Dole ku ba da wannan amsa. Ɗaya, in ku musulmai ne, to ku zauna daji, ku zo kuna ɗaukan mu ɗaya ɗaya sai mun ba da kuɗi ku daina. Don wannan Allah bai yarda da shi ba. In kuma ku ba musulmai ba ne, ku gaya mana. Mun yi faɗa da kafiran da, za mu yi da na yanzu. Don haka duk wani Bororo a ƙasar nan, daga yau ya ƙirga, na bashi kwana 30. Idan an ci gaba da zuwa gari a kama mu a kashe, ku kuma ba ku fito kuka tsaya kuka faɗa da wanda wannan yake yi ba, to mu kuma za mu ja layi. Duk inda muka sami Bororo za mu kashe shi. Ba za mu tambayi sunansa ba, ba za mu tambayi abin da ya kawo shi ba, ba za mu tambayi inda yake ba. In za mu kare, mu kare, amma gaskiya dole ya fita. Ba yadda za a yi wani shege ya zauna daji ya ɗauki matanmu ya zo ya zina da shi. To ku kuma mutanen gari, Sunkani, Iware, duka ku ji. An sami hakimi guda, mai anguwa guda, yana haɗa baki da barayi. Kuna ganin wai 'yan sanda suka bashi beli, sannan ya koma garin ku, kuna hauka ne? To daga yau ku ji, duk wanda aka kama shi a gari yana haɗa baki da 'yan fashi, to za mu kashe uwansa, za mu kashe ubansa, za mu kashe kaninsa, za mu kashe wansa. Kuma 'yan sanda ku ji, mun yadda ku 'yan sandan Najeriya ne, za mu ba ku darajar ku, amma da muka gani ɗan sanda ya kama kidnapper ya sake shi, mu kuma za mu unknown gunmen na Igbo. Ba yadda za a yi mu zauna ba za mu yi bacci a gidajenmu ba. Talaucin da muke ciki ya ishe mu, ba za mu bari wani kuma ya kara ba. Don haka zan kara, Bororo arɗo arɗo, dukkan ku mun san kun san wayanda suke yin abin nan. Ko ku haɗu ku yi maganin abin nan, ko kuwa mu kuma za mu nemi maganin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka sake kama wani, za mu shiga dajin nan, duk Bafulatanin da muka haɗu da shi, mu kashe shi, ba mu tambayi sunansa ba.
You are a living witness. Government is doing everything possible, you know, to calm down this thing. You are a living witness what happens just few weeks ago. There are a lot of progress, and also Mr. President is on it, and I believe we are going to succeed at the end of the day. I also want to urge Nigerian to also stay behind.
Sarki na Muri, kuma shi ne shugaban majalisar sarakuna na jihar Taraba. Kuma ga irin kakkausan magana da ya yi, wanda yake nuni da waɗansu ƙabilu na Fulani. To shin anya su kaɗai ne suke irin wannan al'amari, ko kuma akwai waɗansu ma da suke yi? Kawai ya yi amfani da wani dama ne kawai ya fito ya shigo da sunan waɗannan Fulani, wanda yake kuma ana ganin cewar fa ɗan juma ne da ɗan jummai. Duk irin wannan al'amari sukan faru a ƙasashenmu nahiyar Afirka. Waɗansu ma akan ci zalinsu, su waɗannan Bororin da ya faɗa nan. Akan je a kwashe musu shanunsu a dazuzzuka, akan yi musu ɓarna, amma akwai matsala tsakanin makiyaya da manoma, mun sani. To me ya kamata a ce an yi? Na ga fa shi wannan sarki fa har ɓari yake yi fa, kuma su ne iyayen al'umma. Kuma muna fata cewar wannan rikici ko wannan matsaloli da suka addabi ƙasashenmu nahiyar Afirka, Allah zai kawo mana sauƙi. Amma fa aka ce fa da ɗan gari akan ci gari, ko kuma sai bango ya tsage, ƙadangare ke samun wajen shiga ko?
Me yasa hakan ke faruwa? Muna so ku ɗora muryanku a kai domin ku ba da shawarwari ga irin wannan sarakunan. Ya ya kamata a ce sun yi bayani? Ya ya kamata a ce sun tsawatar? Wani irin matakali ya kamata a ce sun bi, sun hau wajen saukar da mutane daga cikin irin wannan bala'i da ake ciki? Kaga ya ce talauci. Ai in talauci yawa sai a nemi hanyar ko ta wajen Allah subhanahu wa ta'ala, a dinga addu'a, wataƙila Allah ya sassauta. Wa ke kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ina yini ko?
Lafiya ƙalau.
Muhammad ne daga Ghana.
To Malala Muhammad daga can ƙasar Ghana, mun gode. Me ke tafe da kai kuma?
Muhammad ne daga Ghana. Eh to, Muhammad Awal, gaskiya maganar sarkin da ya yi, ni gaskiya ni ban ga laifin shi ba. Don in ana yin waɗansu abubuwa ba a samun tsaro. Gaskiya kamata su su tashi tsaye. Don abubuwan da ake nan gaskiya ya yi yawa ƙwarai. Ya yi yawa ƙwarai. Talakawa na wahala. To shi kuma yana kishin talakawan shi ne. Shi sa yake wannan magana, kar ku ga laifin shi. Gaskiya ni ban ga laifin shi ba. In dai waɗanda a bisa iko ba su kishin talakawansu, to shi yana kishin talakawansu. Kuma yana da gaskiya, ni ban ga laifin shi ba. Eh, wallahi ban ga laifin shi ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.
Tashar Hausa Bakwai, Allah saka muku da alkhairi dukkan wani program da kike masu kyau. Ni dai lokaci ɗaya zan yi akan wannan al'amari, maganar gaskiya, Najeriya gaba ɗaya ta zama wata irin ƙasa. Wato kowa kansa ya sani, kowa kansa ya sani. Ana sace 'ya'yan talakawa, yara ƙanana, a je a sa su wahala, wani ma gidansa zai sayar ya je ya biya kuɗi ya yi ne, duk dai abu ne wani kunci da wani iri ba daɗi, maganar gaskiya. So kuma ga shi abu an kasa ɗaukar mataki da ya dace. So ga shi har an koma ana maganar sarakuna. To tun da aka fara maganar sarakuna kuwa, ai ina tunanin kamar za a samu hanya na ɗaukar mataki, ƙwararren mataki kuwa, saboda ba za su so a ce ana ɗauke sarakuna, maganar gaskiya. Dole mu dai fatan mu da Allah sa Allah kawo mana wato ƙarshen duk wani ta'addanci da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh. Wannan al'amari da yake faruwa, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko dai tukuna, mai magana daga nan garin Potiskum ne, jihar Yobe, wanda aka fi sani da Yellow makanikin mulki. Gaskiyar magana, wannan al'amari da ka faɗa ɗin ya jijjiga ni sosai ƙwarai da gaske game da yadda ake ɗebe mutane, musamman mata da ake ɗebe, musamman mata da ake ɗebe ake kai su wasu dazuzzuka daban-daban, har ana ikirari ana cewa wai ana musu aure, ana turo irin wannan tashin hankali wa iyayensu. Tsakanin da Allah, wani abun ya kusa ni kuka. Abun tashin hankali ya wuce da mutum yake tunani. Gaskiyar magana, shugabanni, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah. 'Ya'yanku suna nan suna zaune a falo, suna zaune, suna zuwa makaranta da cikin security da komai da komai. Ba wani farmaki a kansu, ba komai, amma 'ya'yan talakawa da suka fito kwai da kwarkwata suka zaɓe ku, suka yi ihu, suka yi duk wani kaiwa kawo don a ga ɗaura kan kujerar nan, amma su kun kasa ko ba su tsaron da ya kamata a kansu. In kuka je gaban Allah, me za ku ce? Babu tsaro, kun ba 'ya'yanku tsaro, babu ilimi, kun ba 'ya'yanku ilimi, duk wani abu da dace na rayuwa kun yi 'ya'yanku, amma 'ya'yan talakawa an yi watsi da su, an sa sun zama 'yan ta'adda. Yunwa za su ji da shi, ko kuma a kuɗin karatu, ko ma su ji da kiyaye 'ya'yansu, wato kar su fita a za a sace su. Tsakanin da Allah, da wani za a ji? Me yasa mutane suke haka? Tsakanin da Allah, shugabanni, ku ji tsoron Allah. Duk da dai wannan magana na yi ne ba dole ba ne je gaban shugabanni da sauransu, magana ne kawai da ke kowa da yamu yamu da muke zama muke jin kayan mu, za mu ji program, za mu ji komai, amma ba magana gaskiya zai wahala ga shugaba ya zauna yana jin irin wannan al'amari. Amma da a ce suna jin irin wannan program din, da wasu abu za su ragu.
'Ya'yan talakawa ake cutarwa, 'ya'yan talakawa da kuma su suka fito suka zaɓe ku kwai da kwarkwata. Ya kamata ku ji tsoron Allah, maganar gaskiya kenan. Wannan tasha kuma Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Duk wani abin da yake shirin ɓata tasha, Allah ya ɓata shi kowane iri ne. Allah ya sa mu dace, Allah ka gyara mana zukatan mu, Allah ka ceto mana shugabannin mu, Allah ka sa su dace, Allah kuma ka nuna musu gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba su ikon binta. Ya Allah, duk wani abu da yake tunkarar ƙasar mu da ma Afirka baki ɗaya, Ubangiji Allah ka mana maganin sa, Allah ba za mu iya ba. Kuma ina kira ga mutane baki ɗaya, musamman ma musulmai, da Allah mu dage da istighfari, wani al'amari insha Allah zai kawar. Allah ya sa mu dace.
Madalla, daga kan wannan ne fa za mu naɗe tabarmar wannan shiri insha Allah. Kuma muna miƙa godiya ta musamman ga duk waɗanda suka ɗora muryarsu akan WhatsApp ko suka kira ko suka tura saƙonninsu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan tasha dai tasha ce ta talakawa, kuma muna nan tafe ko kuma muna nan tare da ku domin ganin cewar a gwamnatocin nahiyar Afirka sun canja akalan tafiyar da talakawa da suke yi. Kun san cewa an ce wai demokuraɗiyya ake yi, kuma babu wanda ya kamata a ce ya sha romon demokuraɗiyya shine sai talaka. Talakokin su ne suke fitowa kwansu da kwarkwatansu su kaɗa ƙuri'u kuma su zaɓi gwamnati su ce ta je ta yi musu aiki. To amma daga baya fa sai ga talakawan ne suke shan wahala, suke jin jiki, kuma ba su da kataɓus, ba su kuma da inda za su tura saƙonni. To shi sa wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai Tauraron Al'umma ya ce ita fa layin ta fa jin koken talakawan ne. Kuma muna fata cewa za ku ci gaba da ganin irin shirye da muke yi, kuma ku dinga turo saƙonninku. Mu dai mun dage a bayan ku insha Allah. Ko da ba sa ji, za a kai musu labari, kuma wata ran abin zai zo kan idanuwansu da kunnuwansu domin su ji irin koke-kokenku. Domin in ba haka ba, ba zai yiwu a ce sun ji irin abubuwan da ku kuke ji ba. Domin gaskiya talakawa suna jin raɗaɗi sosai na shan romon a wannan gwamnatocin na nahiyar Afirka, domin ba wai jin daɗin ake yi ba. A gaskiya da bazanku ake rawa. To ya kamata kuma a ce kuma kun ɗan wataya, ko a ce ɗan ƙaramin abubuwan nan da kuke samu kuma kuna samu cikin izinin Allah. Da wannan ne ni Muhammad Awal Garba, wanda in jagoranci wannan shirin, da kuma taimakon injiniyan wannan shiri shine Abubakar Muhammad Musa, sai kuma shirye-shiryen da suke zuwa ƙarƙashin kulawan Darakta General Abdullahi Sa'adu. A daidai wannan lokaci nake ce da ku mu huta lafiya, sai kuma gobe idan kowa mai komai ya kai mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.